Idan baka taɓa ganin sirrin tara jama'a ba, to ka zo ka yi wannan sirri na ya jami'u. Wannan sirri na yi shi, ina da sirrin jami'u ƙwarai da gaske, alhamdulillah. Kuma na yi shi kuma na ga tasirinsa. Da haka na ga dacewar in baku shi. Dan dai ina faɗa ta haddusan bi ni'matillahi. Alhamdulillah, dai kiran jama'a ne da samun jama'a kam sai dai a gode wa Allah. Saboda haka kuma wato sirri na na jami'u kam ina da kaifiyoyinsa sosai. Saboda haka wannan kaifiya ce mai kyau a cikin kaifiyoyin da nake da su na jami'u. Ana tara mutane har sai sun maka yawa ma, sun zo sun dame ka, kaji sun maka yawa jama'a. To kuma jama'a dai rahama ne, aljama'atu rahmatun, jama'a rahama ne. Saboda haka wanda yake harka, kake son harka da jama'a, almajirai suna son harka da jama'a, 'yan kasuwa suna son harka da jama'a, 'yan siyasa suna son harka da jama'a. To in dai jama'a ne babu kake fama, ba farin jini na jama'a da zaka kawo kaya ka siyar, ko kuma za ka yi takara ka ci zaɓe saboda ba jama'a, ko kuma a'a almajiri ne amma ba abokanan mu'amala wanda za a sami alkhairi. To insha Allah ka zo ka buga wannan aikin na jami'u. To in Allah yadda za ka yi farin ciki. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man wala, wa ma tawfiqi illa billah. Bayan haka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Allah ya ce walillahi al-asma'ul husna fad'uhu biha. Allah yana da sunaye kyawawa, ku roƙe shi da su. Sai muka ga annaba alaihi salam a cikin sunayen nan na Allah kyawawa, in suka roƙi Allah ya musu buƙata, sai su kawo wani suna daga cikin sunayen Allah wanda ya dace da wannan buƙatar. To ta nan aka gano duk ma'anar sunan na Allah to tana tasiri wajen biyan wannan buƙatar. Da haka mai neman jama'a, ga sunan Allah jami'u mai tarawa, shine Allah tabaraka wa ta'ala yawma yajma'u Allahu ar-rusula fa yaqulu madha ujibtum. Shine zai tara mutane a yawmal jam'i, wa nufiqa fi suri fa jama'nahum jam'a. Saboda haka duk dai abu na tara mutane zaka samu da wannan suna na jami'u ne. To da haka jami'un nan kuma yana da wato matakai guda uku. To na ɗau mataki na tsakiya, shine wanda za mu yi magana a kansa. Yana da mataki na farko, yana da mataki na ƙarshe, akwai mataki na tsakiya. Shine wanda adadin da yake cikin wannan bidiyo, wato 12,900, 12,996. 12,996. Masana hisabi in sun buga za su san hanyar da aka fitar da wannan adadin ya fita daga cikin sunan ne, ba a fita daga cikin sunan ba. To saboda haka in dai mutum yana son tara jama'a, kana son farin jini jama'a, to wannan adadin kakkai wasa da shi wajen karantawa. Za ka iya ɗaukan shi shekara, duk wata ka yi so ɗaya, duk wata ka yi so ɗaya. Yawwa, duk wata ka yi so ɗaya, ka shekara kana yi, kaga wata 12 kenan. Za kuma ka iya ɗaukan sa kwana 12 kullum ka buge wannan adadin, kwana 12. Sannan kuma sai ka samu a rubuta maka wannan adadin ka sha, 12,996, sai ka shanye so ɗaya, ka kuma karanta tsawon kwana 12. Don Allah da jama'a dai ka kira su. Sai kuma a san yadda za a yi mu'amala da su, kuma a san yadda za a tsara lokutan su, kar su zo su zama irin namu da lokacin da za ka samu ka ɗan yi wasu abubuwa, in ka ba jama'a kuma gaba ɗaya sai ka rasa komai. Allah tabaraka wa ta'ala ya datar da mu, Allah ya sanya mana ijaba, albarka annabi sallallahu alaihi wasallam. Ma'assalam.